Masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Nishaɗin Zamani daga nan Idon Matambayi Network. Sunana Dabo da Prof, wanda kuka fi sani da Mr. Lada Goma. A cikin wannan shiri kuma na Nishaɗin Zamani, muna tattaunawa ne da waɗanda suke cikin masana'antar Hausa hip hop, Kannywood da sauransu, domin mu ji ta bakin su, in ma a bayan fage ne ko kuma waɗanda ake dama da su kai tsaye a akwatunan talabijin ɗinmu. Kuma a cikin wannan zaure yau mun yi babban kamu, domin muna tare da guda daga cikin waɗanda suke ba da umarni a wannan masana'anta ta Kannywood. A duk lokacin da aka ce fim, kowa ya riga ya sani kamar abinci ne wanda ba zai ciyu ba dole sai da gishiri, wanda shine role ɗin da director yake playing a cikin fim, da ma abin da ya fi wannan. Da haka za mu ji daga bakin babban bakonmu a cikin wannan zaure, wanda guda ne daga cikin manya a cikin wannan masana'anta, wanda suka ɗau tsawon shekaru suna ba da gudunmawa, kuma har yanzu ana damawa da su. Masu kallon mu, mu ne wa babban bakonmu, wato Mansur Sadiq, barka da shiga na cikin zaure.
Yawa, barka.
Ga wannan ba su san ka ba, wane ne Mansur Sadiq?
To, kamar kullum dai sunan baya canzawa. Sunana Muhammad Usman Umar. An fi sani na da Mansur Sadiq. Mun ce shi ma ana kirana da Mansur Sadiq. So shi dai Mansur Sadiq dai, kamar yadda aka sani, jarumi ne, mai ba da umarni ne, kuma producer ne a masana'antar Kannywood.
Wato mai shiryawa kenan.
Eh. Shi ne.
To, akwai, in aka ce takaitaccen tarihin mutum, mafi yawanci zaka ga masu mabiyansa, musamman da suke kallo, za su so su sani ɗan ina ne, karatu, mataki. Za mu so mu sani Mansur Sadiq ɗan wace jiha ne, sannan kuma yaushe ma aka tsinci kai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
To, a taƙaice dai, ni an haife ni a garin Plateau, a cikin garin Jos. Na yi makaranta na primary, secondary. Na fara diploma a can, ban ƙarasa ba, na dawo Kano. Na zo na kammala ta a Kano. Bayan matakin karatu a ɓangaren fim, na fara fim ina ji tun ina ɗan shekara 8 na fara fim. Akwai TV drama da lokacin ake yi, Bakan Gizo da su Kankuzu. So tun anan na fara as a child actor. So bayan nan tafiya tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya. A nan still akwai wata ƙungiya ta Farin Wata Drama Club a nan Jos. So nan ne matakina na farko. Daga nan muka fara, ana ganin wasa ne, gaske ne, wasa ne, gaske ne. Na tsinci kaina a Kano. A Kano, lokacin da na fara fim a Kano, na fara ne da manya-manyan jarumai. A lokacin su Ali Nuhu ne, Ahmad S. Nuhu, Ibrahim Mandawari, Ishaq Sidi Ishaq. So a lokacin su ne mutanen da
ka fara fim da su.
Kewaye kaina da su ko na tsaya a tsakiyarsu.
Lokacin kana jarumi.
Ina ƙarami. Ai ba da jarumi na fara ba. So na fara da acting, but a masana'antar da ka zo, ita masana'antar fim wata aba ce da abin da kake kallo ba shi bane kai. So lokacin da za ka fara, kai ga abin da ka zo yi, amma ita za ta zaɓan maka waje. So ita haka take.
Ina ta zaɓan maka a wannan lokacin?
A wannan lokacin ina ganin zan yi acting, kawai sai ta zaɓan mun lightner.
Wato masu ta'ammali da haske kenan a set fitila.
Masu haska fitila. Eh. Tun ina haska fitila har na zama full gaffer. So bayan nan, daga nan na soma producing. Na yi producing films Hit films irin su Kugiya, irin su Katanga, su Lamari, duka ni ne producer su.
Kai producing ɗinsu.
So bayan nan DOP ne.
Wato mai da kyamara kenan.
Eh. So Yawa, shi ma na yi, duk da dai ba kowa na ke yi wa ba a lokacin.
Mai sarrafa kyamara.
Ina yi ne aikinmu na gida kawai.
Na kamfanin ku kenan.
Yawwa, aikin gida kawai nake yi, in fita in yi. So baya ga nan, a haka tafiyar da ta yi tafiya har na tsinci kaina a matsayin mai ba da umarni. Shine matakin da ake akai har yau.
Tunda muna kaga masana'antar da ka shigo ga da burin da ka shigo ciki, amma kamar yadda kai shimfiɗa, ita ke zaɓen maka a ƙarshe ina take so ka kasance.
Gaskiya ne.
Wala Allah na tsawon lokaci ne ko kuma na ɗan wani lokaci, kamar yadda kaga a naka labarin ka taɓa abubuwa da dama. To da yake magana muke akan ɓangaren ka na mai bada umarni, a wani lokaci ne Mansur Sadiq ya ga dacewa cewa ya kamata na zama director?
To, ba zan iya tuna shekarun ba ko actual date ɗin, but bayan na yi lighting, na yi camera, na yi production manager, na yi producing. So a lokacin na yi directing films sun kai guda uku ko hudu, wanda duka ba na sa sunana a kai saboda ina tsoro ya za a ɗan ƙaramin yaron nan ya je ya yi directing har ya saka sunansa. So sai nake tsoro, sai nake saka sunan wasu a kai. So lokaci guda da na ce kai ya kamata, ba ma cewa ne ba, a'a, akwai mai gidana, shi ya fara cewa, "Why not ba za ka sa sunanka ba? Ka yi ka kawai, ka yi ka sa sunanka." So duk mai kallo, musamman na baya, ya san kirarin da ake mun ko taken da ake mun a wannan lokacin: "The youngest director on the block."
The youngest director on the block.
On the block.
Wato mai ba da umarni mafi karancin shekaru a wannan lokacin.
Saboda karancin shekarun yasa in na ma yi su a lokacin sai ina tsoron saka sunana, sai in saka sunan wasu.
Za ka iya ba mu misalin ko da guda ɗaya ne daga cikin wannan fina-finan da ka saka sunan wasu, baka sa sunan ka ba, kuma kai ka ba da umarni?
Eh, to akwai guda biyu wanda kuma dukansu alhamdulillahi sun yi making ko a commercial.
Eh, a ɓangaren cinikayya kenan.
Yawa, sun yi, sun karɓi sosai. Akwai Yayi, akwai Kallabi. Eh, kaga dukansu films ne da suka karɓu. Eh, but kusan duka ni na yi directing ɗinsu, ba sunana na sa a kai ba ko a lokacin, saboda ina tsoro. Eh.
A waɗannan transitions ɗin da ka dinga samu, wato sauye-sauye daga yaron matashin jarumi ko kuma ɗan ƙaramin yaro da yake acting har ka zo masana'anta ka fara da harkar lighting, wanda kafin ma mu yi nisa ina so ka bambanta mana menene bambancin lighting da kuma gaffer, saboda a bayaninka na farko ka ce ka fara da lighting sai ka zo ka zama cikakken gaffer. To mai kallo wanda bai san waɗannan yaruka na harkar fim ba, menene lighting, menene gaffer, me bambancin su? Duk ba abu ɗaya bane?
Eh, to kusan abu ɗaya ne amma da bambanci. Bambancin shi ne, shi in aka kira ka gaffer, duk wani abu da ya danganci haske, fitila ko wiring, kai kake managing ɗin shi.
A location.
A location ko a set. Shi lightiner kuma iya wutar kawai yake ta'ammali da ita.
Amma yaya za a jawo wutar?
Amma ya za a jawo wutan, yaya za a yi a haɗo connection ɗin da ba hurumin sa bane.
Ba hurumin sa
Shi kawai ya kunna muku wutan, ya saita muku ita. Amma shi gaffer yana da haƙƙi akan duk wani abu da ya danganci wiring, shine haƙƙinsa.
La'akari da karancin shekaru da ka fara directing, Har hakan ya sa ma baka iya saka sunanka a matsayin kai ka bada umarni kai tsaye, har sai da wani mai gidanka ya baka shawarar cewa ka fara saka sunanka. An ce babu wani abu da yake faruwa a rayuwar ɗan adam ba tare da sila ko dalili ba.
Gaskiya ne.
Ga wanda ya la'akari da ƙarancin shekarunka a wancan lokacin, ka iya cewa watakila sha'awa ka ya sa ka ga wasu suna yin directing, shi ya sa ka ga ni ma kamar zan iya yi, ka gwada. Amma an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Kai menene ya ja ra'ayinka ka zama director a wannan lokacin?
Eh to, ka san akwai abu biyu da idan ka duba, duk mutumin da ya iya handling camera, ya iya handling light, so the next abin da zai iya yi babu in ba directing ba. Duk wanda yake masana'antar so ya gane wannan, ya san wannan. Duk mutumin da ya iya light, ya iya camera, so the next abin da zai yi shine directing, saboda babu wani abu da ya fi wa'innan. So a lokacin da na ga, ah, na iya light, na iya camera, me ya rage mun? Directing ne. Shi producing, kowa zai iya yin producing, kowa zai iya zama producer. Eh, kowa zai iya zama producer. Amma idan baka layin directing, ba za ka iya zama director ba. Don ko ka yi ma, aikin banza ka yi. Za a kalla amma an san wannan ba aikinsa ba ne. So shi ne.
To, mu magana akan ita kanta gundarin kalmar director ɗin. Wato wanda mu muke fassara shi da mai bada umarni. Ita kanta kalmar a dunkule, in ka ce mai bada umarni a fagen fim, mutane da yawa abin da suke tunani shine wani mutum ne kawai wanda zai zo ya ce, "Kai, ɗauki kaza, kai ku koma can, kai mai da kyamarar nan, kai ku kaza." A tunanin mutane da yawa wannan shine director. Wane ne director a harkar fim?
To, duk da dai muna practicing ne. Muna kamantawa ne yadda ake yi. But professionally, yadda director yake ko ake kiran waye director. Shi director wani mutum ne da daga lokacin da producer ya ɗauko project, ya yi deciding ga project ɗin da nake so na yi, ya yi deciding wani director ne ya kamata ya yi wannan project. So daga lokacin da ya ɗauko ya kawo project ɗin table ɗin director, to fim ɗin ya zama ba nashi ba.
Ya zama ba na producer.
Ba na producer ba, na director ne. Daga kan rubutu har zuwa kasuwa.
Har zuwa kasuwa.
Har zuwa kasuwa.
Yaya abin yake?
Alhamdulillah. A matakin rubutu, duk wani director da bai iya rubutu ba ko bai san rubutu ba, to kar ka kira shi director a masana'antar fim. Don ba director ba ne. A baya na maka misali da lighting, camera.
Haka.
So in rubutu in baka san shi ba ko baka iya ba, akwai wanda ya sani amma bai iya rubuta, amma ya sani. So shi ma za ka ba shi wannan dama. So in baka iya rubutun ba ko baka sani ba, to ba za ka kira kanka director ba. Don shi director ya san kusan komai, ba kusan komai ba ma, ya san komai Na game da fim.
na game da fim.
Shi yasa a wasu sukan ce director shine Allahn fim. Shine Allahn script. So sai ya busa masa rai tukunna zai iya miƙewa ya tafi. To idan duk director da bai san me yake yi ba, za ka ga maybe akwai wanda suke da nasibi a directing, za ka ga su nasibi ne da su, amma ba directing ɗin suka iya ba. Za ka ga misali nasibi, ka ga mutum da ya yi komai rashin kyan aikin, amma za ka ga saboda nasibin da yake da shi ya kan. So shi director komai ya sani gaskiya
a harka ta
a harkar fim. Shi ake kira director.
To, tunda magana da ka ɗauko kayi maganan cewa darakta dole sai ya kasance ko marubuci ko ya san rubutu. To, akwai abin da labari ya kamata ya ƙunsa kafin ya ja ra'ayin Mansur Sadiq a matsayinsa na darakta ya ga cewa wannan labarin ya kamata ni ya kamata in bada umarninsa, ko ina da ra'ayin bada umarnin wannan labarin ya zama fim da za a iya kalla? Akwai abin da wannan labarin ya kamata ce ya kunsa? Menene a naka ra'ayin kake ganin ya kamata labari ya kunsa kafin ya ja ra'ayinka ka bada umarni ko ka ji daɗin bada wannan umarni?
Akwai su da yawa, but abin da na fi lura da shi ko na fi la'akari da shi shine wannan wani irin labari ne ma in the first place, wani irin labari ne. Bari ma misali da wani aiki da na taɓa yi a baya. Wani comedy aka rubuto aka kawo mun, ana so in yi shi. Da na karɓa na karanta, sai na ga wannan ai labarin ne, ba comedy ya kamata ya zama ba, kamata ya zama saƙon ya fi ƙarfin iya comedy ɗin, eh.
A ce barkwanci ne kawai,
Ya kamata saƙon ya je inda ya kamata. A misali shine akwai wani fim da na yi, Ɗan Makaranta. Lokacin da aka kawo min labarin, comedy ne, amma da na zauna na duba na ga me yasa zai zama comedy, me yasa ba za ka gaya wa masu kallo wani saƙo da ya kamata su sani ba? Most of mutane, al'umma a gida da waje, ka tura yaro makaranta, kullum za ka ce baya ganewa. To ni wannan saƙon na ɗauko sai na saka a ciki. Za ka tura yaro makaranta, kullum sai ka ce baya ganewa. So wataƙila kai ne baka gane ba ko malaman ba su gane ba. Shi yana ganewa. To amma saboda ba ku fahimce shi ba, sai ku gani ku ne, shi ne baya ganewa, amma ku ne ba kwa ganewa. So wannan saƙon na ɗauka na saka a ciki. So in director, a matsayina na director, kowane labari aka kawo min, komai rashin kyansa, shi yasa na gaya maka director ya kamata ya san labarin ko ya iya rubuta labari. So duk rashin kyan labarin aka kawo maka, kai ne za ka sa shi yayi kyau. Ka gyara shi tun a rubuce kafin ma ka shiga location. Shi ne.
An taɓa kawo maka rubutu ko labari kai directing, ka ga labarin bai yi ba, ka ba da shawara a gyara, amma aka yi maka gaddama ko kuma aka ce ba a haka ake son shi? An taɓa samun scenario haka?
A'a, ba a taɓa samu ba gaskiya. Dalili guda ɗaya, saboda duk daraktan da ya san abin da yake yi, aka kawo mai labari ya ce a gyara kaza, aka ce a'a, haka da ake so, to ba shi ya kamata ya aikin ba.
Ba shi ya kamata
Ba shi ya kamata ya aikin. Sai ka bar musu kayansu. A fa matsayinka na director, in kai ka ga abin da ka gani din ba daidai ba ne, in kuma sun fi ka gaskiya, to kaga baka zama director ba kenan. Tunda har ba za ka iya ganin abin da, duk da dai kowa da irin yadda yake kallon abu. So in har ba za ka iya ganin daidai ba, to bai kamata ma ka ce a gyara ba. Sai ka karɓa ka yi shi a haka.
A matsayinka na director, kana ta'ammali da mutane mabambanta, kuma a harkar fim ɗin nan zaka tarar mafi yawanci walau namiji ne ko mace, su aka fi ba da umarnin ga abin da ake so su yi a cikin labari. Tsakanin jarumi da kuma jaruma, wane ne ya fi saurin ɗaukan abu a matsayinsa na wanda ya faro sabo? Tunda kaga kai ka faro ne kewaye da manya a lokacin, jarumai ne wanda suke da ƙwarewa, suna da shekaru a harkar da sauransu. Kuma a wannan taƙin da ka faro, ka haɗu da jarumai wanda su kuma a lokacin suke fara, da maza da mata. A cikin mazan da matan, su wanne ne za ka iya cewa sun fi saurin ɗaukan abu a matsayinsa na sababbin zuwa? Kamar ko da yin acting ɗin ne, wanne ne suka fi saurin gogewa tsakanin maza da mata?
Shi gogewa wani abu ne da kowa yana iya gogewa ko kuma kowa yana iya saurin ɗauka. But matsalan shi ne da wani irin zuciya ka zo.
Kai jarumi kenan.
Kai matsayinka na jarumi ko jaruma, da wani irin zuciya ka zo. Irin zuciyar da ka zo da ita, ita za ta sa, misali, akwai da yawa wanda suke shigowa masana'antar shirya fina-finai, na zo ne a sanni, a'a, wani ya zo ne na zo ne in samu kuɗi, wani kuma a'a, na zo ne in samu ɗaukaka, na zo ne don na iya. Duk to ya danganta da yadda ka zo.
In ka zo ne don ka iya, za ka iya. In ka zo ne don ka samu kuɗi, za ka samu. In ɗaukaka ka zo ka samu, in ka mai da hankali za ka samu. Sai dai in Allah bai yi ba. Amma in Allah ya duk abin da ka zo da shi kake so, za ka samu. Misali, akwai jarumi, babban jarumi da daga costume, ba da kaya.
Mai ba da kayan sawa.
Eh, kuma ko a Hollywood ana samun irin wannan, a Nollywood ana samun irin wannan, a Bollywood ana samun irin wannan. Daga ba da kaya ko kuma mai kula da shiri, mai kula da continuity, ko kuma a production manager, ya zama babban jarumin da duniya take kallon shi a matsayin babban jarumi. So mun samu a wannan masana'anta, kuma kowace irin masana'anta inda ta shirya fina-finai ne ana samun haka. Eh.
Akan samu jarumai a lokacin da suka faro career su da farko, za ka same su suna da biyayya da ladabi sosai ga masu ba da umarni, musamman director da raguwar ma crew haka. Amma ka san ita sha'ani na ɗaukaka takan zo wa kowane irin ɗan adam a mabambantan yanayi. Akan samu jaruman da ake tunanin ko ake yawan zargin cewa kamar in suka kai wani munzali a ɗaukaka ba a iya sarrafa su. Ka taɓa fuskantar irin wannan a career ka na directing? Sannan kuma in ka taɓa, a yaya ka kai managing abu?
So da farko dai abin da zan fara cewa a nan ɓangaren, alhamdulillah. Magana ta gaskiya, ban taɓa samu ba. Ba za a rasa kurakurai ta kowane ɓangare ba. Amma jarumi, in ka ce min jarumi ko jaruma da muke da su guda ɗaya wanda ya fi kowa waye, Ali Nuhu ne. So har yau maganar da nake maka, in aiki za mu yi, zan sarrafa Ali Nuhu yadda nake so.
Har yanzu?
Ba yadda yake so ba. To kaga, to me, babu wani jarumi da zan kasa tsayawa in juya shi ko ya bani abin da nake so.
Jaruma fa?
Babu. Tunda na je maka cut, na san babu. Eh, wanda waye iyawa kike takama da shi, to har yanzu baki yi Fati Muhammad ba. Duk wata jaruma
Inda iya.
In dai iyawa kike so, kike magana kin iya, to har yanzu baki yi Fati Muhammad ba. In ɗaukaka kike ganin kin samu ko kike da shi, har yanzu baki yi Fati Muhammad ba.
Har a ɗaukakar.
Eh. So ka gaya mun menene? Saboda ni ban da irin wa'innan ma mutanen ballan, ba ma a irin wannan layin da nake ba, wanda za a ce ya wani jarumi ko wata jaruma suna ganin ɗaukaka ko sun samu ɗaukakar da za su. Ni ba a wannan layin nake ba gaskiya, saboda ina da very good understanding da kowa.
Da kai maganan kana da very good understanding da kowa. Ka jima a masana'antar nan tsawon shekaru. Ina so mu ɗan yi magana ne akan harkar kasuwanci na masana'antar a halin yanzu daga mahangar director. Tunda ka ce daga lokacin da producer ya kawo labari gabanka, labarin ba nashi bane ba, kuma ya dawo na director har a kai ga kasuwancinsa.
Gaskiya ne.
Zamani ya canza yanzu, hanyoyin da ake gudanar da kasuwanci na fina-finai ya sauya. Duniya na ci gaba da guduwa, kuma ita kanta masana'antar Kannywood ta yi transition daga inda take yanzu zuwa wani gaba. Ya za ka kwatanta sauyin da aka samu harkar kasuwanci na Kannywood a wancan lokacin da kuma yanzu da zamani ya zo da waɗansu hanyoyi mabambanta da waɗanda aka fi sani a baya?
To, ita kasuwar fim a duniya, ko in ce kusan a lokaci guda revolution ɗin ya zo.
Zamanin ya sauya.
Ya sauya a kasuwar fim.
Duk duniya.
Duk duniya ne, kusan a lokaci guda ne, duk da dai a kaman sauran irin su Hollywood da Bollywood su sun ɗan daɗe da wuce wajen kafin mu. Ita kasuwa da ta tashi sauyawa, Da hannu da hannu ake kasuwanci. Hannu da hannu, kaman ka bani gishiri ne in baka manda. So yanzu abin sai ya zama ba haka ba ne. Sai abin ya zama na zamani, zamani ya juya da shi ya koma digital. Yanzu kasuwancin fim ya zama digital. Imma a wani flex za ka yi shi, ko kuma a YouTube ne, ko kuma a wani TV stations. Ko kuma a wani site za ka je ka ajiye shi da mutane za su rinƙa bi suna kallo. So mu kuma mutanenmu ba su
Ba su waye da wannan
ba su zama familiar.
Ba su saba da irin wannan sauyin da aka samu.
Yawwa, ba su saba da sauyin da aka samu ba. So kaga dole sai a hankali, sai kana bi kana ƙwanƙwasa ƙofa, kana ƙwanƙwasa musu ƙofa cewa fa ga fa inda muke yanzu, ga inda muke yanzu, a haka a hankali a hankali. Tunda yanzu za ka ga mutum ya saki fim ɗin shi ko ya saki wani waƙar shi ko wani abu, irin viewers ɗin da zai samu in ka gani za ka yi mamaki. Saboda akwai wata waƙa da nake alfahari da ita kullum. Waƙar mu ce ta Hausa da in dai a YouTube kake, an yi shekarar da sai da ta riƙe YouTube duk duniya, duk duniya sai da ta, in mawaƙi ne kai ka saki waƙarka, wannan waƙar ta tsayar da shi a lokacin wajen sama da wata 4 ne ina ji.
In dai waƙa kake.
In dai waƙa kake ko wani abu kake da ake kallo a saka a YouTube, to wannan waƙar da aka yi tamu ce ta Hausa, ta kuma tsaye da shi sama da wata 4, wani ya kasa shallake shi.
Wannan wace waƙa ce haka?
Za a so mu faɗa ne ko kuma?
Ai masu kallo da ni kaina za mu so mu sani.
Wata waƙa, Jaruma. Eh, waƙar Hamisu Breaker. So na san a wannan lokacin da ta tsaye da kowace waƙa a duniya, ba wai a duniya.
A duniya?
Eh.
Ba a Afirka ko Najeriya ba.
Ba a duniya gaba ɗaya. In dai za ka saka a YouTube, ka ga abin alfahari ga mai kishin abin da yake.
Kwarai kuwa.
So tun da har zamu in muna iya samun irin wannan daman, so kasuwancin wani abu ne mai sauƙi in muka bi shi yadda ya kamata. Ai zamani ne. Ko Allah ma shi ya kira kanshi zamani. So me zai sa ba za mu bi zamanin ba? Akwai flicks da yawa da suka shigo. Akwai inda za ka saka fim ɗinka da yawa. Sai dai in baka bi hanyar ba. Amma in ka bi, definitely za ka samu. Shine.
Fim harka ce ta kasuwanci kuma da ke buƙatar kuɗaɗe masu yawa a iya kasuwancin. Wanda wani lokacin kuma akan buƙaci hannun jari ma daga masu hannu da shuni. A nan arewacin Najeriya ana yawan ƙorafi cewa ba kwa samun tallafi na hannun jari ko haɗaka daga masu kuɗi ko masu hannu da shuni a nan arewacin Najeriya saboda irin kallon da ake wa masana'antar ta Kannywood. Har yanzu akan wannan layin ake yanzu ko akwai 'yan sauyi 'yan kwanakin nan?
Eh to, sauyi ya zo, sauyin ya soma zuwa. Dalili saboda ɗan kasuwa ko a baya akwai 'yan kasuwa da yawa da wasu a kasuwan Kwari suke, wasu a Kurmi suke, wasu a Sabon Gari suke. But irin ra'ayi wannan ya ja wannan, sun zo sun zuba kuɗinsu. And kuma sun yi making. But sai dai zamani. So har yanzu still ana samun irin wa'innan suna zuwa. Musamman yanzu da yanzu za ka ga yawancin ayyuka in kana gani, za ka dinga ganin sponsors a kai.
Kamfanunnuka da suke ɗaukar nauyi.
Kamfanonuwa suna ɗaukan nauyin wasu abubuwa a ciki. Wanda dama tuntuni haka ya kamata. So sai yanzu abin ya soma zuwa. Kuma alhamdulillahi, producers suna samun tagomashi. Su kansu jarumai da crew suna samun tagomashi tunda an zo yanzu misali, wannan abun ne ka ce nake so ka ɗaukan min nauyin shi a ciki, kuma ka zo ka ɗauka. Kawai sai aka ce a ni kaɗai kawai zan rinƙa magana a kan shi. Kaga dan ka ce ni kaɗai zan yi magana da ya kamata Za ka ɗan ban wani abu ko ba yawa. Eh, to shine abin. And kuma muna fata tunda irin su akwai manya-manyan kamfanonuwa da bana so in kama suna, wanda idan aka ji ma sun shigo za a yi mamaki, wanda kaman a baya da kai magana, ba wai baya faruwa ba ne. Manyanmu da masu kuɗi da kaka saka sarakuna, saboda sarakuna namu ne, sun yarda mu 'ya'yansu ne, ba sa kyaman mu. Kowace masarauta a arewa, masarauta inda a arewa ce, ba ta kyamar ɗan fim. Amma yawancin masu kuɗinmu, yawancin ko ma'aikata ko wasu manyan mutane ko malamanmu suna kyamatar 'yan fim. Ba su yadda fim sana'a ba ce.
Duk da suna kallo da iyalansu.
Yawwa, ba su yadda ƙwallo sana'a ba ce. To dama dama yanzu dai an soma ɗauka ko sun soma yadda da ƙwallo sana'a ce. To mu ma muna nan, ba da lokaci mai tsayi ba za su yadda fim sana'a ce. Saboda ai yaransu sun soma tasowa, suna da sha'awar su, wasu da yawa suna yi. Yanzu akwai wani ɗan fim ɗin da in aka je aka gaya maka ga irin daga gidan da ya fito, wallahi sai ka yi mamaki. Wallahi sai an yi mamaki. To amma za a kai ƙadamin da in za a yadda sana'a ce, a lokacin za su soma ɗebo kuɗi suna zubawa a ciki.
Na'am. Ga wanda yake sha'awar ya zama ba jarumi ba, ya zama mai ba da umarni, director kenan kaman kai. Waɗanne hanyoyi ya kamata ya bi don ya cimma wannan buri?
So na farko shine abin da zan ce da shi, ya zama shi.
Ya zama shi.
Eh.
Kamar ya kenan?
Kai ya yi ƙoƙarin zama wani. Misali, Mansur Sadiq, kai ya zama Mansur Sadiq. Ya zama shi da kanshi. Saboda Mansur Sadiq shi Mansur Sadiq ne kawai.
Babu kuma wani Mansur Sadiq ɗin sai Mansur Sadiq.
Yawwa. To shi ma ya yi ƙoƙarin ya zama shi. Na farko abin mataki a hanyoyin da zai bi shine research, bincike. Duk abin da ya danganci ba da umarni, ya kamata ya rinƙa bincike a kai kafin ma ya zo ga matakin fara bayarwa. To in yana binciken shi, yana yin binciken shi, bayan haka akwai irin short short course da ake yi a festivals na films, ko kuma a'a, akwai wasu makarantu da suke yin short short course, ko kuma a workshop ko seminar, duk akwai su suna nan birjik da za ka iya yi a ƙasan ko kuma wajen ƙasa. Duk in kana bi irin wa'innan kana yi, so za ka ga lokacin da za ka zo ka fara yi, sai ka ba mutane mamaki. Eh.
Inda Mansur Sadiq yana da daman dawowa da wani abu a cikin harkar masana'antar Kannywood, menene wannan abin da za ka dawo da shi?
Dawowa da wani abu, in ka ce wani abu?
Eh, watakila akwai abin da ake yi a da a masana'antar, yanzu an daina yin shi misali, ko da akwai a masana'antar yanzu babu shi. Kuma Mansur Sadiq yana da damar ya dawo da wannan abu misali, menene wannan abu da
Ok, to yanzu na gane. Akwai wani abu guda ɗaya da a da ake yin shi, yanzu ba a yi. Wato ba wani abu ba ne, shi ne haɗin kai. Da akwai haɗin kai, amma yanzu babu haɗin kai. So inda da dama ko ina da hali, ba dawowa da shi zan yi ba, dole zan yi wa kowa a dawo da haɗin kan. So inda ina da hali, ba wai dawowa, a'a, dole zan yi wa kowa sai wannan haɗin kan ya dawo.
Dole za ka yi wa
Eh, dole zan yi.
To, masu kallon mu, kuna ji, ya ce dole zai wa wannan haɗin kan ta dawo cikin masana'antar Kannywood. Me saƙonka na ƙarshe ga masoyanka da suke kallon mu a wannan zaure?
So ina yi wa masoya fatan alkhairi. Ina so masoya su sani Su ne mu. Saboda in babu su, abin da muke ma bai da wani amfani. Kaga bai kama ba sai in koma gida in naɗe hannuna, ba zan yi ba. Amma su ne mu. Yana da kyau ko ta wani hali aka gan mu ba a daidai ba mun yi, a yi mana addu'a. A gyara mana, don mu masu karɓan gyara ne kullum. Kuma hanyoyin gyaran nan ta ko'ina ana iya bin mu a ba mu gyara. Ko a rubuce, ballantana a wannan lokacin da social media yayi yawa. Ta ko'ina za ka iya tura wanda ka ga kuskure a tattare da shi saƙo. Zai kuma zai je wajen shi. Zai gani, zai kuma gyara. Musamman mu za mu gyara in sha Allahu. Ina wa kowa fatan alkhairi.
Kana yin social media?
Eh, ina social media.
A ina za a iya samun ka? Za ka iya ba da handle ɗinka saboda masu kallon mu da suke sha'awar bibiyar ka sai su
Duk social media da ka sani in ka hau, kana searching Mansur Sadiq, za ka same ni a kai. Eh, kuma shi wanda yake social media ya san na gaske, ya san jabu. Eh, in dai ma'abocin social media ne kai. So kana ganin na gaske, ka san wannan na gaske ne. Kana ganin jabu, ka san jabu.
Da haka idan sun hau sun ga nakan za su iya
Za a gane shi.
Na'am. To muna godiya da ka amsa gayyatar mu. Da fatan Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Na gode sosai, amin summa.
Masu kallon mu, a nan za mu tsayar da wannan shiri, kuma nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ƙaru da wannan tattaunawa da muka yi da baƙonmu na yau, wato Mansur Sadiq. Har kullum wannan shiri akwai shi a kowane kafar sada zumuntar mu: TikTok, Facebook, Instagram da kuma YouTube. Sunana Dabo the Prof, Mr. Lada Goma, kun kuma kalli shirin nishaɗin zamani. Mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.